Barka da wannan lokaci, barka da warhaka kuma salamu alaikum. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Another episode na shirin mu Me Ke Faruwa a Duniya kuma Explained. Za mu kawo muku breakdown of the latest happening tsakanin ƙasar Iran da kuma ƙasar America. Wato akwai wasu key improvement ko mu ce development, sannan kuma akwai wani manyan-manyan maganganu, babban magana wanda zai sa wannan effort duka ya faɗi banza. Za mu yi magana yanzu da suna na Fuad Umar and break things down yanzu yanzu ne. Let's go. Duk da kuke sauraron mu, ku gaya ma abokan arziki muna nan kai sai on Qibla FM. Mun zo mu kawo na the presentation explained. Kamar da kuka ga mun rubuta kuma kuke kallon kan screens, Iran da America, ga abin da ya faru yau. Wannan current kenan, latest kenan, abin da ya faru da yake yana faruwa kuma. Kamar yadda duniya aka wayi gari aka samu labari, ƙasar America har wa yau tana tura makaman yaki a bakin ƙofar Iran. Tana turawa, ta tura manya-manyan jiragen yaki da kuma wannan jirgin ruwa babba, floating base, wanda ke tafiya da su, sun kai bakin ƙofar Iran. Ƙasar Iran kuma tana nan tana kallo kan teku, an tattaru, America na kawo wato assets. Jiya da Iran ta gan wannan abin ya fara karuwa, Iran ta hold wani drill, ita kuma ta fito da nata jirgin ruwa da sojoji su yi wani training, su yi wani exercise kan wannan tekun nan na Persian Gulf nan bakin kofanta. Lokacin da Iran ke wannan wato exercise ko mu ce drills, sojojin America suna kan jiragen ruwan suna kallon Iran kuma tana yi. Wannan lokacin da Iran take wannan wato drills, ta showcase wasu missiles daban-daban da ta shirya. America na kallo. Iran ta ce wai tana yin haka ne domin a san kaman baya razana ta in an zo mata da yaki. Excuse me, in an zo mata da yaki tana da yanda za ta kare kanta. Shine abin da yasa Iran ta ce ta fito take hold wannan drills nan. To wannan lokacin nan duniya fargaba kama duniya, domin in wani mistake, domin abin da ake kiran shi fire, wato live fire wato drills, bi ma'ana drills da Iran take yin jiyan nan, tana jefa wato bama-baman da wato albarun nan da shi da kanshi, ba wai na fake ba. Kenan in accidentally guda ya je taba jiragen ruwa America na, fada ya tashi kenan. Shine matsalar ire wannan drills din. Isa ɓangarorin duka suna da wannan wato fahimta, kamar in aka zo ana wannan drills, in ba su yi careful ba, wato wani abu ya tashi wurin nan unexpectedly. To wannan lokacin da suke hold wannan drill, Iran guda-gudan ta aika foreign minister ta wanda shine wa? Shine Abbas Araghchi. Ta aika shi, supreme leader na Iran, shi Ayatollah Ali Khamenei ya aika wannan shi wannan foreign minister ya je can daga kasan Switzerland, Geneva, ya je zauna wurin nan da shi da wani ɓangaren da za su zo su represent President Donald Trump. Ya so su yi magana a duba ko an samu wani yarjejeniya. Ya so wannan makaman yaki da sojojin da suka zo suka zuba bakin ƙofar Iran, kowai kuma gidan shi. In ba a samu yarjejeniya ba, in ji President Trump, ya ce wai duniya an ji labari, an ji abin da zai faru, kuma duniya kuma suna fata a samu yarjejeniya kara a yi wani fada wurin nan. Amma daga Geneva, abin da ke faruwa wurin nan gaskiya ya sa duniya ana kallo. Kuma nan Qibla FM kuma dole ne mu fito mu faffasa abin da mu explain, mu yi bayani abin da ke faruwa wurin nan, dole ne. Amma kafin mu je Geneva mu kawo wannan breakdowns, mu explain ababen da kyau, akwai wani advisor na wato shugaban Iran Ayatollah Khamenei, ana kan shi Ali Shamkhani. Ali Shamkhani ya yi wani magana jiya, ya ce wai duniya fa sani, in aka kawo ma Iran hari.
Ba za a yi fada da sojojin kawai ba ne, sun suka tashi ramawa sun tattaba economic installations, bi ma'ana abin da zai sa kasuwancin duniya ya tashi sai ya yi zafi. Wai wannan duka yana cikin lissafi a sani. Kisa ba wai za a zo a ce wai za a yi fada ne soja da soja kawai ba ne, a ce abin da ya gano yaki da sojoji shi kawai za ta ba, wai a'a, za su taba adda economic actions su duka sun take. Wannan babban magana ne, domin wannan lokacin nan da Iran take hold drills daga Persian Gulf ya wato the Strait of Hormuz nan, wannan lokacin nan kuɗin mai ya hau, ko da yake ya fado kuma right after ya hau, domin wannan lokacin da take wannan drilling nan, wannan Hormuz nan ruwan wani ƙofa ne, wannan rafin nan an kulle shi. Muka ce an kulle shi, ba wai ana sa mishi wani makulli ne da wani ƙofa ba, a'a, in aka so ma jefe-jefe wurin nan, jiragen duka kowa na janyewa ba bi wuri. Yasa da Iran take wannan drills nan, jiragen mai da ke bin Strait of Hormuz duka kowa ya wasi jiya. Wannan lokacin kuma market na mai duniya shi hau. To wannan drills ma take yi kenan, ba wai yaki ba, drills. To ina ga yaki? Ashe kenan in za a yi yaƙin nan daga wurin, abin ya kai wani watanni ana batun kuɗi mai ya hau. You never know. Wannan alama ne. Yasa duk waɗanda suke samani kaman sojojin za su yi fada wurin nan bai affecting su, a wrong. Ya affect mutane da dama, ordinary people ya affecting ka duk da kake duniya, domin a fourth or a fifth oil na duniya wuni yake bi. To mu zo daga Geneva. Daga Geneva, abin da ya faru wurin nan, ɓangarorin da suka zo suka gamu wurin nan, na farko ya kamata mu yi batun wannan ɓangarorin nan su wane ne. Mun san dai su Iran ne suka zo wurin nan, amma ɓangaren Iran wa ya zo wakilce Ayatollah Khamenei, wanda ya zo zauna kan kujeran farko shine wato Foreign Minister Abbas Araghchi. Shi ya zo, shi kadai zo zauna kan kujeran nan. Duk abin da wato shugaban Iran ya gaya mishi, ya zo da su kan takarda kuma suna kan shi, kan shi ya zo saya a yi magana. Bangaren America kuma, waɗanda suka zo suka wakilce President Donald Trump su ne wa? Steve Witkoff. Shi wannan Steve special envoy ne na America, da kuma Jared Kushner, shi kuma special committee senior advisor ne na President Trump. Su suka zo suka zauna wancan ɓangare da kuma ma'aikatansu. Ƙasar Oman ita ta saya sakiya, ita tana nan ne sakiyan wanga ɓangarorin. Me za ta tauna? Da aka buɗe zaman, sai America, ɓangaren America suka ce ma Iran wai abin da ake bukatan wurin Iran mai sauƙi ne, wai shanin nuclear program Iran ta janye ta bari yi. Sa'an nan kuma in ta janye ta bari yi, ana buƙata kuma ballistic missiles programinta ita kuma ta janye, a babbata su. Sannan aka babbata su, sabobin da za a shirya an sa mata limit. Wurin ta yarda da wannan yarjejeniya, to sun tafi da wannan yarjejeniyar su ba Donald Trump, domin shi ya ce abin da yake buƙatar Iran kenan. Amma in ta kiya, in ji Amerikawan suka ce wurin Iran ta kiya, to an kawo mata hari domin a tabbatar da wannan abin da take yin da shi yasa an zo mata da zaɓi. Da wannan negotiation ne. Ɓangaren Iran kuma, shi Abbas Araghchi ya ce ma America wai ba zo wato barazana ba, amma dai inda an kawo musu hari, su kuma za su kare kansu. Amma nan shugaban shi Ayatollah Ali Khamenei ya turo shi ne ya zo a yi tattaunawa a samo yarjejeniya wanda zai yi ma Iran adalci, wanda zai sa fahimci juna, a kiyaye kada a yaki. Shine abin da ya kawo shi. Na farko shi ya duba takardar da aka bashi, America ta bashi, shi ya ce musu na farko, shugaban shi da kasan shi Iran da shugabanta Ali Khamenei ta ce ba za su yadda da Tsari na farko, kaman su bata program nuclear nan duka, su bata shi kwata-kwata ba, ba za su yarda da wannan ba. Abin da ke cikin ne wai uranium nan sun ya su koma da shi baya kaɗan, inda zai sa fargaban da wasu suke yi su bar wannan fargaban nan. Wasu ya su koma da shi baya, inda zai sa waɗanda suke fargaba kamar kila tana da niyyar shirya nuclear weapons ne su koma baya su samu kwanciyar hankali. Amma ta ba ta programin duka gaba ɗai, in ji Iran, ta ce we know wannan ba su da wannan, ba su tare da America kan wannan. We ba su tare da America kan wannan. Na farko kenan. Na biyu kuma suka ce, in ji Iran, wai akwai wani abin da za ya yi, shine me Iran ta reduce wannan ci gaban uranium enrichment da sannan ta ci ta reducing shi, America kuma ta lift mata sanction da aka sa mata domin ta ci gaba tana sayar da mai, tana samun kuɗi na kare kanta, na gina gidanta da sauransu. Yana cikin abin da yake so America ta consider. Wai abin da yake so America ta consider kenan, amma dai su curb wannan uranium nan to zero, in ji Iran, wai ba za su yadda ba. Hiza shi wannan program sun nan yana nan kuma ba za su ba su ce sun daga hannu ba za su kare yi ba, wannan alkawali ba za su yadda ba. Sannan kuma America ta ce ma Iran tana so kowane wani wato watanni ko da shida ne, ba su sa wannan adadin ba, an ta zuwa cikin ƙasar Iran ana leke-leke a tabbatar tana bin tsarin da aka yi da wato yarjejeniyar da shi. Iran ta ce ba shakka ba wani matsala, amma dai in dai an yi wani yarjejeniya ta buɗe ƙofa zuwa ana leke-leke na mabanda a ce mata ta bar wannan nuclear program nan, wai wannan ba ta yadda, wai ba za ta yarda da wannan ba. To shi wannan batun uranium nan, wasu mutane da dama suna tambaya na ba su fahimci maganan ba. Shi uranium me Iran take gwada kamar da ta ce ta komawa da shi baya da sauransu. To bari wani quick magana kan batun uranium. Uranium nan kan Cable FM, suna na Fuad Umar, kuke saurara mu kai tsaye. In aka ce uranium, yana nan ne kaman mai, kamar yadda mota yake buƙata mai a yi tukin wannan mota. To ita kuma uranium nan, wato ababen da ake amfani da ita, ita kuma mai wannan ababen kenan, kamar nuclear weapons da koko a generate energy, electricity da sauransu. Shi ne wannan ƙarfe ne ana samun ƙarfe nan kasa ake samun shi, uranium. To bayan an samu wannan ƙarfe kasa, ana fitowa da shi kamar yadda ake samun gold kasa. Shi a zo da gold nan, in aka zo da gold, me ake yin? Sha shashare shi, a cire daudan da ke jikin shi duka, a cire ainihin mai kyau ƙarfin nan, shi ya zama gold kenan, sha ba shi grade. Ita kuma uranium ana samun ta kasa ne. In aka samo ta daga kasa wannan ƙarfin, to shi a zo a wanke ta, a ta wanke ta har a cire daudan da ke cikin dukka, a cire abin da yake ba shi na cikin uranium nan. To in aka gama, wanda za a samu saura kankanin nan shine uranium nan, shine wanda ake shirya wannan nuclear technology da shi, both weapons da kuma wato energy. Shi kenan, shi ya zama mai da zai activate wannan abin nan. In za ka shirya makamai ne da shi, to man shi kenan ka samu. To wannan processing da ake sharewa, ake ta enriching shi, ake ta enriching shi, shi ake ji ake cewa uranium enrichment kenan. Ana wanke shi. Another example da zan baku kan Cable FM, yana nan ne kamar mai da ake tuƙi da shi. In aka jawo mai daga kasa, ba ana jawo shi kawai a yi amfani da shi ba, ana share shi, bi ma'ana ana wanke mai nan, a cire duwatsu, a cire kasa da sauransu, ababa daban-daban daban.
Sannan a zo a refine wannan wato mai nan. In aka refine shi, to lokacin nan mai na shi amfani da yawa. Akwai ɓangaren da za a yi a bari yi tuƙi wato wasu mota gas ko diesel. Akwai yadda za a yi a yi amfani da su mai wurare daban-daban daban, amma shi dai an zo an refine su, an ciccire wasu ababa cikinsu. To uranium nan kuma haka yake. Shi ne Israel Benjamin Netanyahu ya je gan Donald Trump kafin a zuwa wannan zaman. Shi ya ce ya ji kamar America tana so Iran ta ja baya kaɗan wurin wannan enrichment nan. Amma su Israel sun zo su ba shi haƙuri, ya ce ma Iran ta kulle ƙofar nan, ta babbaba ta wannan wanda take da shi nan duka, wanda take da shi a kwashe hannunsu a fita da shi Iran. Sannan kuma waɗanda yake sun bi build suna aiki wurin nan kuma babbaba ta wannan filayen nan. Wai shake so. Shi yasa da wannan ziyaran da Benjamin Netanyahu ya kai ma shi shugaban ƙasar America, da alama ya fara wato goyon baya a kira Iran ta yi janye, ta yi kulle wannan ƙofar nan, sannan kuma uranium da ke hannunta da ta enriching nan ta komo da shi ta sa hannun America ko UN a fita da su cikin wato Iran. Nan Iran ta ce a'a, ba ta yarda da wannan ba. Amma abin da ke cikin ne, ita ta roll back wannan uranium nan da ta enriching nan, ta rolling shi back, kuma ta rage wato ƙarfin shi. Cikin wannan field in aka ce an rage ƙarfin shi, abin da ake nufi bi ma'ana an hada, kamar misali kana riƙe da wato lemu ne, lemu kake riƙe da shi, ko mu ce ruwan lemu. She wani ya ce a bai yarda ka riƙe ruwan lemun nan, yana da ƙarfi ƙwarai. To she ka ce to na hada da ruwa domin me? In minimize ƙarfin nan. Sai Iran ta hahada abubuwa ciki wanda zai koma da ƙarfin uranium nan kasa. Wannan wuta ta yi wannan, amma ta kwaso duka ta mika musu wannan wai akwai matsala. Amma tana so a ci gaba da tattaunawa, wai tana so a ci gaba da tattaunawa. To da aka kare wannan zaman, an kawo batun ballistic missile. Shi Abbas Araghchi ya ce wai wurin nan kuma akwai matsala, amma duka maganan da aka yi zai kai Tehran, ya kai gaban Ayatollah Khamenei, ya su abin da ke ciki kuma ne a sa wani rana kuma a zuwa sake zama. To shin an zo wani rana daban kuma a zo a yi zaman ko wannan shi kenan? Domin Donald ya doki satin da ya wuce duka yana cewa kaman in ba yi deal ba ya ka hari. To gashi sun je ba su yi deal ba, amma sun samu wani fahimta, sun geji junansu, sun gane inda junansu suke saye kan wani topic. Isa sun koma akwai ci gaba. Amma wannan ya yi ma Donald enough ko bai mishi enough? Jiya akwai wani maganan da wato advisor Donald Trump, Secretary of State na America Marco Rubio, ya wani magana kuma game da Iran. Da aka tambaye shi kafin a zuwa wannan zaman, shin an yi deal ko ba deal? Sai ya ce, in ji Marco Rubio, ya ce wai Iran gaskiya tana da taurin kai, wai tana da taurin kai, kuma a yi yarjejeniya da ita duka tana ba mutane wahala. Sai ya ce wai radicals ne mutanen Shiya wanda su komi in za su yi duka ce sun sa addini ciki. Wai abin da ya lura kenan. Amma ya ce wai wannan abin da ake ciki ba batun addini ba ne, batun geo wato politics ne. Amma shi ya lura kamar Iran, shi kana deal da su, kana gan komin su, sai su zo da wato radical ideas na Shiya su sa ciki da kuma theology, sha'anin addini. Amma shi ke sa ba yana yarjejeniya da su yadda ya kamata. Ya add wannan magana nan kuma cikin statementin shi. To wasu suka ce wai Marco Rubio sun ba su ji daɗin da yi wannan magana ba, domin kowane musulmi duka abin da zai yana consider addini. Amma wanda ya zo shi maganan da ya ce suna sa batu addini cikin kowane lokacin nan, sun ga laifin shi. Amma wasu sun ce wai gaskiya ne, wai Marco Rubio ya gaskiya, batun da ake cikin Iran wai ba sha'anin addini ba ne, sha'anin siyasa ne. Shi sa Iran ta bar dokan decision based on addini, wai ta bar wannan. Shi kuma an yi maganar shi jiya. To yanzu abin da ke cikin ne, Ni Fuadu Umar ina gan kama ko wani babban matsala nan. Babban matsala, babban matsala na ganin da yake na gan kaman shi zai sa wannan yarjejeniyar duka ba samu bakin zare. Akwai wani babban magana, babban matsala. Cikin ababen nan, abin da ya ban tsoro ba shi ne shanin nuclear weapons nan ba, ba shi ba ne. Nuclear programs da Iran take yi ba shi ba ne. Shanin ballistic missiles da USA da kuma Israel suka ce Iran ta babbata su kuma ta koma da karfinsu baya, shi ne babban matsalan nan. Wannan ɓangaren nan shi wato Abbas Araghchi, foreign minister na Iran, ya ce wai wurin ma kara soma, kara soma. Wai magana na kara soma ba su yarda da wannan. In dai kanshi ne za a je a kawo musu hari dai sun kare kansu. Me yasa ya ce wannan wurin nan kara soma, kara soma, ba za su yarda ba? Abin da ya sa shi ne Iran yanzu da muke magana tana da missiles wanda ƙarfi wannan missiles na ya kai ya shiga ko'ina cikin kasan Israel, ko'ina yana ya shiga. Amma shi cikin abin da aka ce wai ta janye ta babbata su shine wa'annan missiles nan. Wai bayan ta yi wannan, ta jajjanye wanda take da su, ta miko musu su babbata shi, kata kare yi kuma an ta zuwa kuma ana inspect a tabbatar ba ta da irin rai wannan missiles nan da zai wuce 186 miles. 186 miles bai wuce shi. Bi ma'ana yanzu abin da Iran ta lura nan shine in Israel ta jefo mata makamai missiles ta kama ta hari, Iran ba ta tarama kuma kenan, kamar da ta rama shekaran da ya wuce nan, ba za ta tarama kuma ba in dai ta yarda da wannan ɓangare wannan yarjejeniyar nan ta kare kenan, ba za ta tarama ba. Shi yana cikin abin da aka ce dole ne ta yi amince ta yarda da shi. Israel, Benjamin Netanyahu ya gama America ta yi ƙoƙari ta masa ma Iran ta yi wannan. Su kuma wannan wurin nan shi na ci musu tuwa kwariya, domin wannan yaƙin da aka yi June da ya wuce, shekaran da ya wuce ga, ya nuna ma Israel karara kaman Iran tana da ƙarfi da iko ta rama mata cikin kasanta in ta kuma ta kama mata hari. Ta wannan ka ce wai Iran ta yadda, Iran ta ce ba za ta yadda ba. 186 wai yayi kankani, yayi kaɗan. Wani aka yi wannan abin an ce kowai ka musu hari su zo na su shiru. To amma wasu kuma suka ce wai wannan kuma za a shirya Iran ne a ba ta makaman da zai ishe ta ta yi fada da sauran ƙasashen musulmai da Larabawa da ke kusa da ita. Domin wannan 186 miles nan, ƙasashen da ke kusa da Iran na Larabawan duka ya yi ta ba, ya yi shiga wani ɓangaren su ya kai, amma bai shiga wannan ƙasar Israel na, bai shiga wuni, amma ya shiga nan. Shi yasa ana tambayan, inda ana neman zaman lafiya ne, ya za a yi ƙoƙari a ce za a karama Iran gwiwa saboda wani kasa ɗaya? Ya za a yi? Amma a barta da wanda za ta yaki da 'yan wanta da suke da wani fahimta iri ɗaya na wurin addini, ko da yake akwai bambanci. Amma a ce wai wanda za ta kawo mata hari da wanda ta kai mata hari, wuta ba ta makaman da zai ba ta dama ta kare kanta. Iran ta ce wai ba adalci ba ne, wai ba ta yarda da wannan. To in ji Israel kuma ta ce wai in dai ba ta yarda da wannan bai ta kai hari. Kenan yanzu sun sa Donald Trump cikin sakiya mai wuya kenan. Kenan ya kamata ya masa ma Iran ta yadda da wannan, ko dai a'a ya yi wani yarjejeniya da Iran banda wannan shi wannan ballistic missiles nan. Amma ya kuma yaƙin nan dole. Me yasa zai yi shi dole? In Israel ta kai ma Iran hari, dole ne America ta shigo ciki. Shi Donald Trump kuma ya san kamar wannan aiki Netanyahu ke so ya kawo mishi. Wannan aikin kenan. Kuma a siyasance zai ya kama Donald Trump aiki mai wuya, domin abin da ya sa na faɗa haka, ana cikin shekara na takara American ga, inda yake shi Donald bai so ya je wannan zaɓe nan na Congress da za yi da wani yaƙin da yake yi wani wuri, bai so.
Sai in bai ya samu wannan yarjejeniyan gaba, in yaƙin ya soma, to yaƙin ya yi ja effect na har a kai wannan zaɓe. Kama kafin a kai wannan zaɓen, duka mutane Amerikawa sun fi jefa kuriyu suna kallon aljihunsu, da shi suke kallo, su duba economy, su je ce kamar kai wannan fada da kaje ka kirkiro ga irin matsalolin da yake kawowa. Shi kan kamar sun vote one way or the other. Shi kuma bai so wannan. Shi yasa suna masa mai Iran a sa mata pressure ta yadda da wani yarjejeniyan. Na farko, wurin uranium na akwai matsala. Israel wai inda shi Donald ya je wani agreement, wani yarjejeniya, bai samo Iran ta miko uranium da ke hannunta ba, high scaled ones nan ta miko an babbata shi ba, kuma ba ta yi alkawali za ta daina yi ba, in ji Israel, wuta ta kai hari nan. To ta kai hari, wannan yarjejeniyan ko da an yi ma ya bata kenan. Shine matsalar nan. In aka yi wani yarjejeniya, she Benjamin Netanyahu ya kai wannan hari, shi kenan yarjejeniyan ya bata. Ce sa yanzu Iran tana duba wani yarjejeniya za yi wanda ma zai bata wani reassurance kamar ba zuwa a fitine ta da wani magana kuma daban. Shi ne abin da take duba. Iran ta ce wai tana son a buɗe kuma anyan kasuwanci tsakanin ta da America. Akwai amfani da za su ci wurin juna, wuraren aircraft, tana buƙatar aircraft ta yi ciniki ta siyi. In aka lift sanction na kenan, in tana sayar da mai, ita kuma ta siyi abubuwa daban-daban wurin America, including wato civilian aircraft da sauransu. So tana so a yi business, amma ta ce wai wato abin da ke cikin ne kare a hana ta hakkinta. Wai aka ce ta bata wannan wato researchinta na wato shi wannan research da take yi na nuclear program, wani aka ce ta bata wannan, an zalunce ta. America kuma ta ce kin sa alkawali, kina cikin ƙasashe da kuka yadda kuka sa hannu nuclear non proliferation wato treaty. Wai Iran kina cikin wanda kuka sa hannu kaman ba za ku yi wannan makamai nuclear nan ba. She Iran ta ce gaskiya ne, mun sa hannu kuma muna kai mun girmama wannan sa hannu, amma wannan treaty nan bai hana kasa ta enrich uranium domin ta power kasanta wato wurin technology da kuma wato energy ba. Bai hana ba. Amma me yasa suke zargin ta kamar ita tana son ta shirya nuclear weapons? Ta ce wai ba haka ba ne, kuma tana kan wannan dokan nan da ta sa hannu, ba ta kauce ma wannan doka ba. Shi yasa ya kamata bar zuwa ana gaya mata kaman wai kin sa hannu kin ce ba za ki yi nuclear weapons ba, ma gashi nan kina yi. Ta ce ba ta yi ba, amma ja duba wannan da kyau treaty nan, duk abin da treaty ya faɗi, in ji Iran, wai tana kai tana bi. Take cewa kamar inda wani ne ita ne da waraka ta shirya wannan abin nan, inda niyyanta kenan, amma ba niyyanta ba ne, in ji Iran. Shi sa tana so a yi mata adalci. Yanzu duniya ana ji, shi Ali Araghchi ya tashi yana hanya za shi Tehran. Jared Kushner kuma da kuma Steve su ma sun tashi suna hanya za su Washington. Yan Iranawa za su je su gama Khamenei, wanga kuma za su zo su gama Trump yadda aka kare. Yanzu duniya ana duban President Donald Trump ya sake ba da dama wani date daban a zai wani yarjejeniya, ko dai a'a, maganan da ya fada tun jiya da shekarun jiya ce in ba samu yarjejeniya ba ya ka hari, ko dai ya kai harin yanzu, domin har wa yau ana kawo makaman yaki bakin ƙofar Iran, ana kawowa. Duniya na fargaba. Da mu muna fata Ubangiji ya sa a gan alkhairi wannan unguwan nan, sannan kuma ya sa a samu fahimtar juna tsakanin Iran da kuma wato United States of America, domin fadan da za su yi na ya taba mutane da dama, ya taba mutane da dama. Ba mu fata wannan fadan nan. Mun ci gaba muna kawo muku sauran updates nan nan on Qibla FM.
Kowane lokaci muna breaking shi down, muna kuma explain muku things. Until the next presentation, ina hope dukan kuku have a good day. Ina ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.